Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin ƙuma kashi na 10. Umma da kaka kuwa murnar da na gani a idansa ta wuce misali. A lokacin ne ake cewa mutane sun hallara har dangin ango sun zo ɗaurin aure. Dama ƙarfe 11 safe aka saka, kuma ba a ɓata lokaci ba aka soma gabatar da ɗaurin auren. Dan muna jin komai daga cikin gida saboda an saka laspika. Tuni na shige ɗakin kaka, muka natsu muna saurare. A wannan lokacin ba zan iya misalta yadda nake ji a jikina ba, dan har rawa yake saboda wani bakon al'amari da ya ziyarce ni. Na ji mutuwar jiki ga kuma ɗan fargaba. Ashe dai aure abu ne mai girma, domin na ɗauka kamar wasa ne. Sai da na ji an ce an ɗaura aure na da Bilal bisa sadaki 50,000, sai na fashe da kuka, domin tabbas na san wani abu ya tsirga mana a zuciya na damuwar rabuwa da gida. Duk da gashin kumar da suke min, amma na fara kewar rabuwa da su. Nan fa ƙawaye suka shiga guda suna taya na murna. Ni dai ido nake bin su da shi, ina share ƙwallo da ke bin kunci na. Hafsa ta dafa ni tana faɗin, haba ƙawata, ke da zaki murna meye abin kuka? Ke fa yanzu kin sami ‘yancin kai ne, kin mallaki gidanki na kanki, babu wanda ya isa ya takura ki, sai abin da kike so zaki aiwatar. Don haka ki daina wannan kukan, ki nuna farin ciki ko don ki ba maƙiya kunya. Tabbas maganganunta sun yi tasiri a zuciyata, dan nan take nima na nemi hawayen na rasa, sai dai damuwar rabuwa da su yana nan manna a zuciyata. Nan na saki jiki muka ci gaba da hidimar mu. Shigowar ango da abokansa ne ya ƙara hargitsa hayaniyar gidan. Sun shigo sun gaida iyaye mata, a tsakiyar gida suka risina suna gaida su Umma. Kaka sai shi musu albarka take yi, ni dai ina ɗaki ƙawayena da su Hafsa suka leƙa suna kallon su. Ina jin Indo tana tambayar Hafsa waye angon, Hafsa ta nuna masa shi da hannu. Nan fa ƙawayena suka dawo ciki suna min san barka, wai angon na kyakkyawa ne, gashi fari kalan masu kuɗi. Murmushi kawai na ina bin su da ido. Bayan su Bilal sun fita, Hafsa ta bisa a baya da Indo har ƙofar gida. Ba jima sai ga Hafsa ta dawo ta ce wai na fito, zan gaisa da su. A kunyace na biyo bayan ta ina rufe fuskata da gyale. Muna zuwa ƙofar gidan na tsaya daga ɗan nesa da su. Bilal ya zuba min ido sai murmushi yake. Yana kallon sa ta cikin farin gyale na. A kunyace na gaishe su, suka amsa suna yi min fatan alkhairi. Ban iya amsa a fili ba sai a cikin zuciyata. Yana kallon Indo, sai fi'ili take tana zuba surutu da ɗaya daga cikin abokan Bilal. Ni sai ta bani makunya. Yadda take zuba, duk da na san da biyu take yi, domin ta samu wanda zai shinshina ya ce yana so. Haka suka matsa mini dole na buɗe fuskata aka shiga ɗaukar hoto, ni da Bilal. Sai da suka yi mai isassu kafin na ce zan shiga gida, na yi musu sallama. Ba jima su Hafsa da Indo suka shigo. A nan ne aka fara wadaƙa da abinci, kowa sai karakaina yake da kwano. Ni ko da aka kama abincin ma kasa ci ne, saboda damuwar da nake ciki na barin gida. Ashe su Bilal sun zo da lafiyayyen abinci sun raba a waje. Shi Hafsa ta bani ta ce na ci, akwai daɗi, don hada naman kaza a ciki. Abbas ne ya bata guda uku ita da Indo. Ban iya ci ba, na bar mata kayanta. Duk da ina kwaɗayin cin kazar saboda an daɗe ba a gamu ba. Don ko da babbar sallah da aka yi, mun ci naman rago ne, amma ban samu kaza ba. Bayan sallar la'asar, suka tasa ni a gaba a cikin ɗakinta har da baba, suka dinga yi min faɗa. Gaba ɗaya dai zancensa abu guda ne, akan yi masa biyayya. Duk abin da yake so na yi, na bi shi sau da ƙafa. Kuka kawai nake hawaye da shasheka. Baba ne ya daure ya ce, Humaira, dan Allah ki ba mara ɗakunya. Ki bi mutumin nan, kar ki ja mana abin zagi. Ki masa duk abin da ya ce, ko da ko kwantawa ya ce ki ya tattaka ki ya tsallaka. Kar ki ja mana asarar da zai sa ya ce ya rabu da ki. Dan Allah kaɗai san tagomashin arzikin da za mu samu a jikin bawan Allah nan. Sannan lokaci zuwa lokaci zan dinga zuwa ina duba ki domin na riƙa sanin halin da kike ciki. Idan kika yi masa rashin hankali, wallahi ba zan miki da sauƙi ba. Haba malam, ai ba kai ne da zuwa gidan Humaira ba, sai mu mata. Duk abin da ake ciki ma ai a bakin maza ka ji. Saude, kar ki mini iyaka da ‘yata. Ni ba irin uban nan ba ne da zan sake ta sakaka, ba tare da na tuntuɓa na ji daga gare ta ba. Ai Humaira ‘yar albarka ce, dole sai ina duba ta a gidanta saboda kewa. Cewar baba yana mere baki. Inna Amina da Umma suka kasa riƙe dariyarsu, dan da gaske fa baba so yake nuna yafi kowa so na a duniya. Ni kaina wallahi sai da dariya ta so ta kubce min daga cikin gyale. Inna Amina ta ce, tabɗe jan.
Ga fasirikin zamani da ba zai iya riƙe maitar kwaɗayinsa ba. Ban san sakarci Amina, daga abin arziki zaki yaɓa min magana? Cewar baba yana ɗaure fuska. Inna Amina ta yi dariya da yake suna ɗan wasa a tsakaninsu saboda kasancewar ta ƙanwa Umma. Haka dai suka yi ta min faɗa har na tsawon lokaci, sai shida saura suka ƙyale ni. Baba ya miƙe yana cewa wai ni kam yau gaba ɗaya ban saka ji a idona ba. Tana ina ne? Ya kamata ita ma ta zo ta yi wa Humaira faɗa. Ina za ka ga Hajara tana can tana jinyar zuciya saboda baƙin ciki zai kashe ta. Cewar kaka. Baba ya yi dariya na cewa ai ko da ta saki wannan ƙiyayyar ta kama Humaira ita ma ta ci arziki. Ai ni tuni na nemi ƙiyayyar nan na rasa, ta koma so. Yo ai ko wallahi ma ci duniya da tsinke ba ta ciki. Sai dai ta ga ana rabon kujerar haji. Ƙarshe ta yi bunga don baƙin ciki. A yi gaba ɗaya ɗakin aka sa dariya, shi ma sai da ya dara ya fice abinsa. Hatta ni wallahi ya ban dariya. Haka taron ya watse, kaka ta sa na yi wanka, na yi alaula, domin fara shirye-shiryen kai ni. Saboda ana sallah magariba abokan ango za su zo, a yadda suka ce. A tamfar da Inna Amina ta ɗinka mini ita na saka, na zumbula ƙaton hijabi brown wanda kaka ta ba da aka siyo min. Na gabatar da sallah magariba. Ina idarwa na miƙe, kaka ta kira ni na fito falo. Sai ta danƙa mini kuɗi tana cewa wannan sadakinki ne da na gaisuwa. 70,000 ne. Sai kuma 10,000 da na ƙara miki. Bayan bikin idan kin samu nutsuwa sai ki yi tunanin abin da za ki siya da shi. Idan kuma sana'a za ki da shi to. Haba kaka, ni ban san me zan yi da su ba. Kawai ki riƙe ki yi amfani da su. A'a Humaira, haƙƙinki ne ki karɓa, ba na son su. Allah ya miki albarka ya sa alkhairi a wannan auren. Na amsa da amin sannan na sa kuɗin a cikin jakata. A lokacin ne aka shigo ana cewa an kamo ta ɗauka amarya. Na fa kibiyar da ke ƙirjina ta harba, da kyar na haɗiye miyau. Dan cikina wallahi sai da ya murɗa tsabar fargaba. Kaka ta ce yi maza ki haɗa kayanki, dan gaba ɗaya za ki tafi da su. Har da wannan jakar da kika ce na adana miki ta babanki, na saka miki a gana masgon kayanki. Hawaye suka so mazarya a kunci na. Yana jan majina na ce ai na gama haɗa komai, duk suna cikin akwatin. Amma kaka gobe za ki zo ko? A'a Humaira, ba zan zo ba sai an kwana biyu. Ki daina kukan nan, a hankali za ki saba. Kowace mace da haka ta fara. Ki riƙe gidanki da kyau Humaira, ki kuma riƙe maraicinki, don gidan miji shine gatanki. Na fashe da kuka mai sauti, na sa kaina a cinya kaka ina rera kamar zan shiɗe. A haka su Umma suka shigo, ta sa Hafsa ta kwashi kayana aka fita da shi. Ta kamo ni ta miƙar da ni ta wuce da ni ina kuka. Sai da ta shigar da ni ɗakin Inna Hajo da muka tadda a kwance. Umma ta ce Humaira ce ta zo yi miki sallama. To Allah ya sa ki zauna, Allah ya sa gidan zaman ki ne. Insha Allah gobe ina nan zuwa na yagi rabona, dan na ga abin ɗiba da yawa a gidanki. Ban ga kuma uban da ya isa ya hana ni ɗiba ba. Dan kayan abincin nan sun miki yawa, sai su lalace biki gama ci ba. Ita dai Umma ƙala bata ce mata ba, ta ja ni muka fice ina mamakin ƙarfin halin Inna Hajo. Har yanzu bata sadu da ba. Lallai sai na tashi tsaye a kanta, don wallahi bata isa ta yi iko da ni a gidana ba. In tana ganin ina haƙuri da abin da take min a gidan nan, to can ta yi kaɗan, tunda bata riƙe girmanta ba. Na faɗa a zuciyata ina kwafa. Umma da kanta ta sa ni a mota, sai Inna Amina ta zauna a gefe na, ɗaya gefen kuma yaya su Bilal. Saka saka ni a tsakiya. Umma tana ce min banda yawan kuka, kuma za ta zo in an kwana biyu. Ni dai hawaye kawai nake fitarwa, dan ji nake kamar na rabu da su ne kwata-kwata, ba zan sake ganin su ba. Haka aka dinga ɗiban mutane dan sun kawo motoci da yawa, sai da aka shiga kafin muka kama hanyar gidan aure na. Muna isa gate ɗin gidan na ci gaba na yanke ya faɗi. Na ɗago kai ina kallon yanayin gidan lokacin da direban ya shiga da mu. Haske ne sosai ya gaure ilahirin gidan. Sai dai abin mamaki, wani irin haza-haza nake gani har ya fakin ya tsaya muka fito. Sai nake jin hucin wani abu kamar ya nufo ni. Sai na yi sauri na waiga, na ji iska mai ɗumi ta hura ni. Haka inna ta kama hannuna tana ja, sai da suka fara kai ni wajen mahaifiyarsa tukunna. Abin da ya bani mamaki, nishin da nake ji ya ƙaru har wani gurnani ake mana a kunne. Na riƙa jin tsoro da kuma fargaba sosai. Idanuna suna neman rufewa, amma kuma jikina yana aiki. Har muka shiga falo muka zauna kaina na sunkuye, ina jin suna gaisawa. Inna ta yi mini magana a kunne akan na gaishe da maman Bilal. Cikin sanyin murya na gaishe ta, daga bisani suka ɗan taɓa hira, suka danƙa amana ta ga momi. Ta ce san barka, sai kuma ta miƙo mini wani kwando wanda yake ɗauke da abubuwa a ciki. Turarurruka ne da kuma wasu abubuwa a roba Har da jaka a ciki. Sai inna suka karɓa suna godiya, ni dai bin su kawai nake saboda baƙon al'amarin da nake ji a sassan jikina har muka fito. Sai da suka shigar da ni ɗakina kafin na ji na dawo daidai. Na fa ‘yan uwa aka shiga santin gidan, ana yabawa. Daidai tun da aka shigar da ni ɗakin da gadona yake, na zauna a kai, ban ɗago kai ba. Hafsa ta shigo tana cewa, "Humaira, gidanki ya haɗu kamar a Dubai. Gaskiya bayan wuya sai daɗi, Allah ya sa mu a danshinki." Na yi mata murmushi ina kallonta. Sai ga inna ta shigo tana cewa za su wuce, don masu mota suna jira a waje. Na miƙe zumbur na danƙi hannun Hafsa, na saka kuka. Inna ta shiga lallashi na tana cewa za su dawo gobe idan Allah ya kai mu. Da kyar ta ƙwace hannun Hafsa suka wuce, suka bani ina shan kuka kamar raina zai fita. Dan ina jin hayaniyarsa har na daina ji, hakan ya tabbatar min da duk sun tafi. Ba jima sai ga wata ta shigo, ta zauna gefe na tana rarrashi na. Sai ta ja kwandon da momi ta bani kyauta, ta ɗauko wata kwalba ta bani, ta ce na shanye ruwan ciki. Na amsa ba musu na shanye. Ta ɗauko wani da ke roba mai kauri ta ce na shanye shi yanzu. Haka na dinga lakata da hannu, na shanye. Kana ta ce, "Ni ce Hauwa yayar Bilal. Wannan sauran kayan da ke ciki sai a hankali za ki riƙa ɗiba kina ci, ko ki riƙa damawa da madara. Gumbar madara ce da kuma na dabino. Wannan da ke cikin jarka kuma tsimi ne, ki saka shi a firij sai ki riƙa ɗiba kina sha. Sai turaren tsuguno ga sunan kala uku. Insha Allah idan na da zan koya miki yadda zaki da su. Kafin su ƙare ma na san momi za ta haɗo miki wasu. Daga wajen sarauniyar mata aka haɗo su. Na gyaran jiki ne. Sai nan gaba za ki gane amfanin su, don na san da wuya a gida in an baki." "Ba a bani ba," na ce da sauri. Ta gyaɗa kai tana cewa, "Ko da kaza ma haka biki ci ba?" "Eh," na faɗi a sanyaye. Ta kuma girgiza kai, ta miƙe tana cewa, "To sai da safe. Amma ƙila ba za mu haɗu ba, saboda jirgin ƙasa na safe zan bi, za mu tafi gida. Saboda yara za su fara jaraba Islamiyya goben. Sai nan da kwana 2 idan na dawo." Na ce mata to, da addu'a Allah ya tsare hanya. Ta amsa da amin sannan ta wuce. Bayan ta fita na tashi na adana kwandon a gefen gadona. Na shiga toilet na tsaya ina kallon kayan alatu. Sai da na ɓata lokaci a ciki ina ƙauyanci kafin na kunna famfo na alwala sallar isha. Na fito na gabatar da sallah. Na idar kenan ina naɗe ɗan kwalin da na yi sallah a kai. Na ji sallamar shigowar su Bilal. Sai na yi saurin zama a gefen gado tare da jawo hijabi na, na rufe fuskata. Ba jima sai ga Bilal ya turo ƙofa yana cewa na fito, wai zan gaisa da abokansa. Cikin sanyin jiki na miƙe ba tare da na ce komai ba, na biyo bayansa. Na same su a falo, na zauna ɗaya daga cikin wansita na gaishe su. Suka amsa. Kana Abbas ya buɗe taro da addu'a, daga nan suka ɗora nasiha da tunatarwa akan zaman aure. Ni dai ina sauraron sa suka gama. Wani mai suna Jafar da Bilal ya ambata, cikin zolaya ya ce, "Amarya, ga kuɗin siyan baki nan, duk da mun sa kin yi magana kafin mu biya. Ki kula da ango sosai, kar ki dinga barin sa yana yawon dare, don wannan yadda kika san ya ci kafar kare. Ka sa mun jaye, don ni da kai dukkan warja ce," cewar Bilal da ya bashi amsa. Sai dai suka yi dariya, suka miƙe suka yi min sallama suka fita. Ni kuma na bi kuɗin da suka aje min a hannun kujera da kallo ina murmushi. Wato ni fa yanzu Allah ya kashe ya bani. Ni ce da kuɗi dumu-dumu a hannu, halak malak, sai yadda na yi da su. Gaskiya aure ya yi sosai ba ƙarya. Yanzu ma aka soma. Don Allah kaɗai san irin duniyar da zan samu a gidan nan. Alhamdulillah, Allah ka ƙaro min kwanciyar hankali. Na faɗa a zuciyata ina murmushi. A haka Bilal ya dawo ya same ni. Sai ya ce in je ɗakin ɗauro alaula. Na ce to, sai na koma ciki. Na san ina da alaula, amma duk da haka sai da na sake, na fito falo na zauna. Ba jima ya fito sanye da jallabiya fara, hannunsa ɗauke da dadduma. Nan ya shimfiɗa mana da yake dadduma babba ce, duka muka hau ya ja mu sallah. Raka'a biyu muka yi, muka idar. Ya kama kaina ya min addu'a, kana ya miƙe ya ɗauko ta leda. Ya shiga kicin ya dawo da babban plate, ya juye kaza da ke cikin ledar guda biyu, ya mayar da ɗaya. Ya koma ya ɗauko mana drinks masu sanyi da ruwa. Na muka zauna kan kafet bayan mun ɗaga dadduma. Ya ce mu ci. Ni dai na yi murmushi ina sinne kai. Amma har ga Allah sai da na haɗiyi miyau. Du na ƙosa na ji ta a bakina, tsabar ina kwaɗayinta. Bilal ya so mace yana cewa, "Na san kina tare da yunwa. Ki ci ki ƙoshi. Idan kuma kin ƙi, to zan cinye duka in barki." Wasa kawai nake da yatsuna ina murmushi. Haka ya ci sosai ina kallon sa na ƙi ci. Har ya kora da ruwa ya miƙe yana ce min bari ya watsa ruwa, yana zuwa. Na gyaɗa masa kai ban iya cewa komai ba.
Yana jin ya rufe ƙofar ɗakinsa na jawo filet ɗin na soma cin kazan nan kamar wata mayunwaciyar zakanya. Ci nake hannu biyu, ina yi ina kora fanta, har sai da na kusa da wanda Bilal ya bar min kafin na ji na ƙoshi. Na yi wata goron gyatsa, na yi saurin toshe bakina don kar ya ji. Na miƙe na haɗa kayan gaba ɗaya na kai kicin. Na tsaya ina neman ruwan wanke hannu. Ga dai famfo da sink ɗin wanke hannun nan, amma ban iya kunna ba. Sai sauran ruwan goron ne na wanke hannuna da shi, na fito na zauna a kujera. Ba jima ya fito sanye da wando tirikwata da kuma singlet. Kallo ɗaya ne masa na kawar da kai. Ya wuce kicin ya ga yadda na ajiye kayan, sai ya kwala min kira. Na miƙe da sauri na iske shi a can. Ya kalle ni yana ɗan murmushi. Hajiya Humaira, da haka zaki fara yi kicin ɗin tarba? Sauran drink ɗin da ban sha ba sai ki saka a fridge. Wannan naman kuma ki kai store ki saka a freezer. Da safe sai ki ɗumama mana mu ci. Sauran kayan kuma ki saka su a sink wajen wanke-wanke, ki kife su idan har ba za ki iya wankewa yanzu ba. Da safe sai ki wanke. Kin ga kin mai da komai muhallinsa. Na yi masa murmushi na shiga yin duk abin da ya ce min. Na so na tambaye shi yadda ake kunna famfon, amma sai na kasa, don kan na ba da kaina. Sai ya fita ya bani waje, na gama komai na same shi zaune a kujera yana shaƙa wani farin abu a hancinsa. Idan ya shaƙa sai ya riƙa buga kansa da tafin hannunsa yana limshe ido tare da girgiza kai. Nan da nan idanunsa suka yi ja, yana kallonsa ina mamakin me yake yi. Na kasa haƙuri na tambaye shi maganin me. Ya ce maganin asibiti ne, na saukar da gajiya da kuma ƙara kuzari. Na gyaɗa kai alamar gamsuwa, tunda duk abin da ya faɗa min dole na yarda da shi saboda ban san komai ba. Sai da ya gama yi wa kansa caji sosai da koken kafin ya miƙe ce na same shi a ɗakinsa. To kawai na ce, na bi bayansa da kallo zuciyata ta tsinke, ƙirjina na lugudan bugawa. Gaba ɗaya da idonsa ya jawur, sai ya sauya mini ya koma wani abin tsoro. Sannan damuwa ta biyu, ta ya zai ce na je ɗakinsa? Me hakan yake nufi? Na ɗauka cewa zai sai da safe na wuce ɗakina na kwanta? Cikin damuwa na miƙe na wuce ɗakina, na tsaya ina kalle-kalle. Ban ga abin da zan ɗauka ba, haka na fito na isa ɗakin nasa. Yana shiga na ga yayi ɗaiɗai a gado, daga shi sai gajeren wando. Hatta singlet ɗin da ke jikinsa ya cire. Dam, na ji ƙirjina ya buga, sai kuma na dake na sinne kai, na jingina da bango. Ya ɗago yana kallo na, ya ce malama ya zaki zo mini da wannan kayan, har da wani ƙaton hijabi kamar mai ɗauka hada. Ina kayan baccinki? Ki je ki sa. Ai ban san inda suke ba. Amsar da na bashi kenan idona na kawo ruwa. Ya tashi zaune bai ce min komai ba, ya sako ya kamo hannuna ya zaune da ni a gefen gadon. Ya koma ya kashe hasken ɗakin. Sai hasken wutan gefen gado kawai ya rage. Na duka kawai yake saboda tsantsar tsoro. Haka Bilal ya jawo ni ya raba ni da hijabin. Kukan da nake dannewa shine ya kubce min. Na soma wiwi kamar an yi mini mutuwa. Ya ja guntun tsaki yana faɗin haba Humaira. Ya kike abu sai ka ci wata bagidajiya. Ina ce kin san me ya haɗa mu a nan. Ko dan kawai na riƙa kallon ki ne na auro ki. Ki saki jikinki muraya sunna, dan ina fatan nan da wata 9 ki san bulo mana yaro mai kama da ki. Na danne kuka na ina fitar da hawaye. Haka ya dinga mini wasu zantuka har ya so mu aika mini da wasu saƙonni. Da na kwanyata ta yi tsarar ta karɓa. Wuya makarantar kare. Faɗin wahalar da na sha abu ne mai dogon zango, domin jikina ya matuƙar gaya mini. San bai tausaya mini ba, har sai da hankalina ya gushe, numfashina ya bar jikina. Tun da Bilal ya gana suma, sai ya haƙura ya koma ya kwanta, yana mai da numfashi tare da jin wani farin ciki mara misaltuwa. Kasancewar ya same ni a cikakkiyar budurwa, duk 'yan matan da yake bi bai taɓa samun sa haka ba, shi yasa bai min da sauƙi ba, ga kuma koken da ya fara gusar masa da hankali. A haka barci ya ɗauke shi, bai yi tunanin ya wanka ba, balle ya taimaka min na da daga sumar da nai. Washe gari wajen ƙarfe 6:30 na safe, Bilal ya farka, ya ga gari ya yi haske, ya tashi ya zauna, sai kuma ya ji shi a cikin ruwa tsamo-tsamo. Gaba ɗaya wandonsa da ya mayar ya jiƙe da ruwa. Ya duba bargon da ya rufa da shi, shi ma a jiƙe. Sai ya duro daga gadon ya cire bargon, ya ajiye a ƙasa, ya duba inda Humaira take kwance a jiƙe yake sharkaf, sai wani irin mugun zarni ke tashi. Kansa ya sara kamar an buga masa guduma. Nan take ƙwaƙwalwarsa ta gama haɗo masa abin da zuciyarsa ke hasashe, wato Humaira fitsarin kwance tai. Nan take ji zuciyarsa kamar an harba masa mashi. Ya ji wani sabon tsana da kyamar Humaira na ruruwa a zuciyarsa. Cikin zafin nama ya finciko ta tsirara ya riƙe ta da hannun hagu, ya ware hannunsa na dama ya kafta mata wani irin azababban mari wanda ya sa nan take ta dawo daga dogon suman da ta yi.
Kafin ta watsake, ta ji an ƙara sauke mata wani marin, wanda ya sa ta saki wani gegetaccen ihu, tana ware idanu tare da kallon Bilal, wanda jikinsa ke wani irin tsima, idanunsa sun yi ja, fuskarsa sai gumi take, duk sanyin esin da ke ɗakin. Wani marin ya ƙara kai mini kafin na yi yunƙurin kururuwa, saboda azaba da nake ji a ƙasa na, sai ya rufe ni da duka. Durowa ne a gadon ina neman wajen ɓuya, amma ina, ya cafko ni ya durƙusa da ni a ƙasa yana zuba min belt tsirara haihuwar uwata. Sai da ya min lilis na kasa ƙwaƙƙwaran motsi, sai nishi kawai da nake fitarwa da kyar. Hawaye yana zarya a kuncina, duk jikina ya yi ruɗu-ruɗu, ya yi ja na shaida duka. Yana kare ƙirjina da hannuna, ya tsuguna a gabana yana cewa Allah ya isa ban yafe miki ba. Da kika saka na aure ki kina da lalura fitsarin kwance. Wallahi da na san haka duk sanda nake miki zan haƙura. To wallahi ki sa a ranki, ke da kwanciyar hankali kin yi bye bye. Ba zan rabu da ke ba sai na fanshe kuɗin da na kashe a kanki. Daga kaina ba za ki sake ƙoƙarin cutar da wani ba. Shegiya 'yar matsiyata. Shi yasa duk inda kaga talaka bar shi a ranarsa, dan ba zai rasa abin tsiya ba. Ni dai kallonsa kawai nake ina maimaita kalmar fitsarin kwance a zuciyata. Lamarin ya yi matuƙar ɗaure min kai, ya gigita tunanina. Ni dai a lokacin da Umma ta yi goyo na, ta ce babu goyo mai tsafta da ta yi kamar nawa. Dan ni ban yi mata nacin fitsarin kwance ba. Tunda nake da girma na kuma ban taɓa fitsarin kwance ba. Duk yadda ya matse ni, to dole sai na tashi na je na yi a bayi. Daka min tsawar da Bilal ya akan na miƙe, shi ya dawo da ni daga duniyar tunani. Kuka kawai na fashe da shi da na yunƙura na kasa miƙewa, saboda azaba da nake ji daga ƙasa na. Ba ankara ba, na ji ya damƙi hannuna ya ja ni ƙiyi a ƙasa, ya buɗe ƙofa ya ajiye ni a falo, ya koma ya watso min kayana yana ƙunduma min ashar. Ni dai na san arina, wai an saci zanin mahaukaciya. Duk da dai za a iya cewa ba laifin Bilal ba ne, tunda an yi fitsari. To amma abin tambaya a nan shine, meye dalilin wannan fitsari na Humaira? Shin yana da alaƙa da abin da ta shigo ta tara a gidan? Ina nufin yana da alaƙa da abin da yake damun Abdul? Dan alamu sun nuna abin da ke damun Abdul kamar a cikin gidansu yake. Kuma shigowar Humaira, ita ma jikinta ya ɗauki ɗumi na wani abu da yake faruwa a cikin gidan. Ko dai wani surkullen ne daban daga waje ta shigo da shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.